Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa mu kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Muna cikin littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Liman Pinky. In kuna tare da ni, mun tsaya ne a inda Kausar ta ƙudiri niyyar dole sai ta nemi lambar mijin Fina, yayin da su kuma Fauza 'yar wanka aka neme ta aka rasa, mahaifiyarta na cikin wani hali. A can kuma ɓangaren su Asma'u, saurayinta Sadiq ya ganta a gidan da maza suke ma mata juye, inda ya zarge ta dangane da mara mutunci a fuska kuma Salaha. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Jite ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta saboda abin da ta gani. Mama ce kakar Fauza tana hakince, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana huci. "Ina kika kai min jikata?" Abin da ya fara fitowa daga bakinta kenan. Girgiza kai maman Fauza ta yi ta ce, "Wallahi inna, ban san inda Fauziya take ba. Na yi neman yanzu ma haka da wajen 'yan sanda nake daga makaranta, shikenan ban sake ganin ta ba." Ta ƙarashe tana mai fashewa da kuka. "Kukan me kuma zaki, munafuka? Kin kashe min ‘'yata, ‘'yar tashi guda ma kin je kin saida min ita. To wallahi maza ki mayar musu da kuɗinsu ki karɓo min jikata." Sosai ta zazzaga wa mamanta rashin mutunci ta fita. Sake fashewa da kuka maman ta yi. Ita da wanne za ta ji, da rashin ‘yarta ko kuma da wulaƙancin dangin su yarinyar da ba su damu da ita ba a rayuwarsu? A hankali ta miƙe ta ɗaura alwala ta ci gaba da nafilfili. Yau kimanin sati 2 kenan Fauza tana cikin halin ɗauri, ba abin da yake sai gana mata azaba. Tun tana jin daɗin sex ɗin har ta daina. A rana sai ya kusance ta sau biyar, kuma sai ya fi awa yana yi. Kuma baya zuba mata sperm ɗin shi, sai dai ya danna mata a baki, dole sai ta shanye shi tas. Yana zarewa amai zai biyo baya, aiko ya ɗauko waya ya mata lilis. Zuwa yanzu ta yi matuƙar nadamar abin da ta yi, so take Allah ya kuɓutar da ita daga hannun wannan azzalumin domin ta yi da na sanin cin amanar da take yi wa mahaifiyarta. Da gudu ta yi bakin rariya tana ta sheƙa amai, tana tashi ta ga mamanta saman kanta. "Ke Maryam, wannan cutar lafiya ce kuwa? Tun yaushe kike ta yi? Gashi kin yi wani irin fari fat da ke, me ke damun ki ne?" Turo baki ta yi gaba tare da cewa, "Inna fa shawara ce ke damuna sosai." "Ayya, sannu yar nan, kin ji? Maza ki zo ki ɗauki abincin ki ki fita, sai ki sayo maganin shawara a can kasuwar." Amsawa ta yi da to, sannan ta ɗauki abincin ta wuce wajen saurayinta. Ƙalubalen ku iyaye, ya kamata a ce a duk lokacin da kika ga canji a jikin ‘yarki, ba wai zargi ba ne, bincikar ta. Yaran mu amana ce a wajenmu, kuma sai an tambaye mu amanar da aka bamu. Ki ga budurwar ‘yarki ta yi fari, ga rashin lafiya, ga amai, ba a ce ba shawara ba ce, amma idan a matsayinki na babba ba ki fahimci komai ba, ki saka ta a gaba ku je a mata gwaji. Idan ma shawara ce ko wani ciwo ne, sai a bata magani ɗaya da ya dace. Mu kula iyaye, hattara. Allah ya bamu ikon riƙe amanar da aka bamu. Tana zuwa ta yi sa'ar samunsa, yana ganin ta ya miƙe, dama a buƙace yake sosai, kuɗinta kawai ya bata, bai tsaya raba abincin ba ya ja ta ciki. Maryam tuni ta zama 'yar hannu don ta riga ta saba ta goge, ba abin da bata sani ba a harkar, ba ma shi kaɗai take buɗewa ba, har da sauran mazaje. Rayuwarta ta zama ta maza kawai, ita burinta kawai a bata kuɗi, don ma yanzu ciwo ya sa ta gaba. "Tunda dai kin ƙi amincewa da batun aurena, dole ne yau na sanar da mahaifinki abin da kike aikatawa. Wannan cikar taki, wa ya sani ma ko ciki kika yi, amma ki sani na gaji da wulaƙancin ki, dole ne na sanar masa." Yana gama faɗin haka ya juya ya tafi. Sake fashewa ta yi da kuka. Me yasa Sadiq zai mata haka? Me yasa ba zai tsaya ya fahimce ta ba? Ita fa ba ta da laifin komi, bata aikata abin da yake zargin ta ba. Jiki a saɓale ta shiga gida. Yadda ya faɗa ko haka ya yi, domin har kasuwa ya bi mahaifin Ma'u ya sanar da shi komi da ya gani, ya ƙara da cewa kuma ba zai aure ta ba sai dai ya bata wani tsabar damuwa. Mahaifin Ma'u ko motsi ya kasa yi, in banda hawaye ba abin da yake fitarwa a idanunsa. A hakan jiri na ɗibansa ya taso ya tafi gida. Sosai ran Malam Yusuf, mahaifin Asma'u, ya ɓaci, tsayawa ya misalta ɓacin ransa ma ɓata lokaci ne. Haɗa kayan shi yayi sai gida, ko sallama bai tsaya yi ba ya faɗa cikin gidan, ya koyi sa'ar Ma'u ta dawo daga talla. Tana wanke-wanke, inna ko tana wajen murhu tana yi musu girkin dare. Ai kuwa Ma'u bata ankare ba sai jin ta yi an ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari wanda sai da ya sa ta faɗa cikin kwanukan wanke-wanken. Dafe kuncinta ta tana ganin taurari na yi mata yawo a idanunta. Wani irin salati inna ta fasa wanda ko a ƙofar gidan kake zaka jiyo Taslimarta wurinsa. Ta yau da sauri ta tana faɗin, "Subhanallahi malam, me haka? Anya kana cikin hankalinka kuwa? Kawai daga shigowarka gida ba ma wata wata sai ka fara ɗaukar yarinya da mari? To wallahi ba zan ɗau." Wata tsawa ya daka mata wanda sai da ta sa ta sha ruwan jikinta. "Yi min shiru mutuniyar banza kawai, ko yanzu na haɗa har da ke na yi muku tsinannen duka a cikin gidan nan. Ai duk abin da ya faru da sa hannunki a ciki, da tun farko da na ce miki a kan ɗaurawa yarinyar nan talla da kike da kin yarda, da yanzu wannan abun bai faru ba." Waro ido ta yi waje ta shiga tafa hannu tana nanata maganarsa. "Malam, me ya faru?" Wani banzan kallo ya bi ta da shi sannan ya ce, "Ba ni zaki tambaya ba, ‘yarki zaki tambaya." Mai da kallonta ta ga Ma'u da ke durƙushe a wajen sai rusar uban kuka take yi. Ta riga da ta san ba komai ba ne illa Sadiq ne ya je ya shaida ma mahaifinta, dama ya gaya mata sai ya faɗa masa, kuma ta san waye Sadiq, ta san sarai zai iya aikata abin da ya faɗa. Bala'in irin wulaƙancin da ta yi masa, dama rana kawai yake jira ta shigo hannunsa. Tsawa Inna ta daka mata ta ce, "Dan tsabagen iskancin ba da ke nake magana ba, kin yi banza ba ma ki kallo na. Ina kuwa za ta kalle ki bayan ta san abin da take zuwa tana aikata idan ta fita da sunan talla? To yau dai bara na gaya miki, an zo har waje na zama na an tozarta ni." Cikin jama'a ya kwashe komi da ya faru daga farko har ƙarshe ya gaya wa Inna. Babu abin da ke fita a idanuwan Inna illa hawaye har da majinarta. Sosai maganar ta girgiza ta cikin jama'a, saboda sam bata taɓa tunanin Asma'u za ta iya aikata ɗanyen aiki ba irin wannan. Kasa magana ta yi sai hawaye da ke zuba. Malam ne ya yi magana ya ce, daga ƙarshe dai ya ce ya fasa aurenta idan ta samu wani mijin ɗan iska irin ta ta aura, saboda shi ba zai auri mazinaciya ba. Waro ido Asma'u ta yi a waje, hawaye na zuba daga cikin idanunta. Ta shiga girgizawa mahaifinta kai, amma ina, ko sauraron ta bai yi ba, ya ce, "Don haka ki shirya, zan mai da ke can ƙauye da zama wajen kakanninki. Idan kika samu miji a can sai a yi miki aure, saboda ba zan iya zama da ke a nan ba kafin ki ja mani abun kunya." Yana kai ƙarshen magana sai ya juya ya shigewarsa ɗakinsa. Bai ma jira jin wani abu daga bakinsu ba. Sosai Ma'u take gurzar kuka, ji ta duniya na juya mata. Ɗago dara-daran idanunta ta yi da suka kaɗa suka yi jajir saboda tsabar kuka, ta ce, "Inna, ni wallahi ban aikata abin da kuke zargi na akan shi ba." Tsawa Inna ta daka mata tare da ɗaga mata hannu alamar ta yi mata shiru. Kalma ɗaya Inna ta faɗa ta ce, "Ki yi min shiru, ba na son jin wani abu daga bakinki." Ta ja dogon tsaki ta tashi ta barta a nan ta yi shigewar ta ɗakinta. Sosai Ma'u ke kuka har da murje-murje, zuciyarta na ayyana mata ta je ta samu Sadiq ta gurza masa rashin mutunci. Yau sati 2 kenan da sace Fauza da aka yi. Idan ka ga mahaifiyarta za ka rantse da Allah ta shekara tana ciwo. Ta rame ta ƙanjame, ba ta ci ba ta sha, kullum kuka ne aikinta. Gashi dangin mahaifin Fauza sun saka ta a gaba, kullum sai zarya suke yi mata a gida akan ta nemo musu 'yar ɗan uwansu. Duniya duk ta juya mata, gashi ba ta da kowa a garin, iyayenta duk ba sa raye, balle ta je ta ko ta samu salama. Kullum idan ta je wajen 'yan sanda magana ɗaya ce dai suke ce mata, "Mamaki, kwantar da hankalinki, muna kan bincike, insha Allah za a ganta." Har ta gaji da yawon station ɗin. A halin yanzu idan ba ruwan kunu ba, ba abin da Umma ke iya sha. Sam abinci ya daina burge ta. Tana zaune a tsakar gida ta jiyo sallamar Khadija ƙawar Fauza. Saurin ɗaga kanta ta yi, gabanta ya shiga bugawa. Ta yi zaton ta gansu tare, amma sai ta ga akasin haka. Karɓar sallamar ta yi, "Amin wa alaikum." Khadija ce, "Eh Inna." "Allah sarki, to ga wuri ki zauna." Zama Khadija ce kusa da Inna tana kallon ta, ko ba a gaya mata ba ta san Inna tana cikin damuwa saboda Inna mace ce mai kazar-kazar. Tsaye take ga jikinta ga son aiki, da ƙyat ka zo gidan ka same ta a zaune, a kullum cikin aiki take. Amma yau sai ta tarar da akasin hakan, yanayin Inna kaɗai ya tabbatar mata da maganganun da take ji a gari gaskiya ne. Kallonta Inna ta yi ta ce, "Khadija, ke ma kin ji labarin abin da ya faru ko?" "Eh Inna, ni wallahi yau nake ji a bakin maƙotanmu. Sosai hankali na ya tashi saboda a ranar da abin ya faru a tare muka fito daga cikin makaranta, ta ce mani za ta je kasuwa ne kin aike ta za ta yi muku siyayya, ni ko sai na tari ɗan acaɓa na hau na yi tafiyata. Ashe dai wannan baƙin labarin ne zai faru da ita." Sosai Khadija ta shiga rera kuka, duk da ba wani shiri suke da Fauza ba, in dai suna tare to a jima kaɗan Za su yi faɗa saboda gaya mata gaskiyar da Khadija ke, ita kuma shine ba ta so, amma akwai ƙauna sosai a tsakaninsu, sun shaƙu sosai. Da kyau Umma ta samu ta shawo kanta ta daina kuka tare da ce mata insha Allah 'yan sanda suna nan suna bincike. Kwanan nan za a ganta, kin ji, ki yi shiru ki daina kuka. Ɗaga mata kanta ta yi alamar to. Umma duba Khadija ta fara, ta ga gidan ya yi masifar dauɗa, ta san tun da abun ya faru gidan nan bai ga shara ba. Cire hijabinta ta yi ta shiga aikin sharar gidan. Bangaren Foza ko Anwar ya maida ta tamkar matarsa ta sunna, gashi baya gajiya, a rana sai yayi sau biyar in dai yana gidan, kuma a kowane round yana awa a kanta. Tun tana kuka tana roƙonsa, yanzu har ta saba ta daina jin ciwo. Idan ma ya yini bai neme ta ba duk sai ta shiga damuwa. Saboda sosai take jin daɗin yanda yake yi mata. A yanzu ta tantance ya fi Affan ɗinta iyawa, kuma nashi ya fi daɗi, shi yasa ta saki jikinta. Kullum ya zo ya yi ta murzarta kamar kayan wanki. Ta riga da ta yanke ƙauna. Daga komawa gida ta san Allah kaɗai ne zai iya kuɓutar da ita, don tana tunanin ba ma a cikin garinsu suke ba, shi yasa ta saki jiki da shi sosai ta daina hana shi. Yanzu har abincin take fita kicin ɗin gidan tana dafa musu, amma iyakar ta falon gidan sai kicin sai ɗaki. Idan zai fita sai maida ta ɗaki ya rufe ko ina. Ta zama tangaran karuwar shi, ta ma manta da mahaifiyarta saboda komi take so shi yake yi mata. Don haka ta saki jikinta sosai da shi. Kiran waya ne ya shigo wayar Fina, ko ba a gaya mata ba ta san waye. Ɗauka ta cikin kashe murya ta ce, "Hello sweetheart." Suka shiga yin waya, ganin na yi Fina ta katse waya ta shiga rera kuka. Kausar ce ta zo ta dafa ta ta ce, "Subhanallah, me yake faruwa ƙawata? Me ya samu Kamal ɗin?" Girgiza mata kai ta ce, "Babu abin da ya same shi. Cewa dai ya fasa zuwa, wai an tura shi wani aiki a ofis ɗin su Lagos, za su je za su yi 2 weeks. Idan ya dawo zai zo, yanzu haka shirin tafiyar yake don jirgin ƙarfe 5 za su hau." Wani irin ƙololon baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Kausar saboda tana ganin ta ma fita mararin son ganinsa, har sabon ɗinki ta yi saboda shi ma, amma a ce ya fasa zuwa. A take idanunta suka kaɗa suka ja, danna damuwarta ta yi ta shiga lallasar Fina tana bata baki akan ta yi haƙuri ta yi masa uzuri. Da ƙyar ta samu ta shawo kanta ta haƙura. Abincin da suke dafawa a kicin ta ce ita ta ma fasa aikin, sai dai Kausar ta ƙarasa. Dariya Kausar ta yi ta ce, "Na ji, ba komi, je ɗaki ki kwanta ki huta, zan ƙarasa." Juyawa ta ta bar kicin ɗin. Tura ƙofar ɗakin su ta yi ta yi kicibis da Mari kwance a kan gado tana ido huɗu Fina ta yi da wani bidiyon lalata da Mary ke kallo a wayarta. Zaro ido ta yi waje take, ta ji tsigar jikinta ta tashi. Wata muguwar sha'awa ta ji ta bijiro mata. Mary kuwa jin kamar motsin mutum a kusa da ita ne yasa ta dawo daga hankalinta. Saurin danna wayar ta ta kashe ta fara muzurai tana ƙwaƙulo dariya. Finat kuwa wayan cewa wayar ta kamar bata ga abin da take kallo ba. Murmushi ta sakar mata duk da wani irin abu da take ji yana taso mata a ƙasanta. Dannewa ta ta zauna a kusa da Mary ta ce, "Ƙawata, kin san wai me?" Mary ta saurin cewa, "A'a." Fina ta ce, "Wai Honey ya fasa zuwa, za su je Lagos yin wani workshop da aka tura su ofis ɗinsu." Wasu hawaye ne suka ƙara zubo mata. Tashi Mary ta yi daga kwanciyar da ta yi ta shiga share mata hawayen da ke zuba daga idanunta ta ce, "Ki daina wannan kukan mana Fina, ki yi masa addu'a Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya. Kin ji ai tun da ya ce maki zai zo, to ina mai tabbatar maki da yana dawowa zai zo. Ba dai wannan abun ne kika matsa a sosa maki ba, to kin yi kusan a sosa maki, kawai ki ƙara daurewa kin ji." Wani yar Finat ta ƙara ji take ta ji HQ ɗinta ya fara motsi. Matsa ƙafafunta ta yi ta kai wa Mary duka a baya ta ce, "Muguwa kawai, ni bana son komi, kawai na yi missing ɗin shi ne, ina son in gan shi." Dariya Mary ta fara yi ta sa, "Ai na gane irin missing ɗin nan." Suna cikin wannan maganar ne Kausar ta shigo ɗakin ɗauke da tiran abinci. Ajiyewa ta yi a gabansu ta zauna ta ce, "Wai wallahi duk na ji gaskiya Mary, gobe ke zaki mana girki dan kin kwana biyu baki yi ba." Harara Mary ta watsa mata, dukansu suka saka dariya. Fina da Mary suka sako suka fara cin abincin suna fira suna bawa Fina haƙuri. Kallo ɗaya za ka yi wa Maryam kasancewa tana ɗauke da ciki. Nisawa mahaifiyarta ta yi sannan ta ce, "Maryam, tun shekaran jiya nake tambayar ki rabonki da ganin al'adarki, amma kika yi min banza kika ƙi gaya min. A 'yan kwanakin nan ina ganin sauyin wasu abubuwa daga gare ki wanda ba yi min ba su mai shigar sabon ciki." Waro ido ta yi Maryam ta yi ta ce, "Ciki?" "Eh, ciki Maryam.
Don haka ki gaya min menene gaskiyar abin da ke damunki, saboda ba wanda ya dace ki gaya wa idan ba ni ba, saboda ni ce mahaifiyarki. Zuciyar Maryam ce ta tsananta bugawa, ta ce, "Mama, ni bani da ciki, kawai zazzaɓi ne ke damuna, amma yanzu zan je asibiti na ga likita." A zuciyarta ko cewa take, "Na shiga uku na ni Maryam, to ko cikin waye?" Katse mata tunani Inna ta yi ta hanyar ce mata, "To shikenan, bara na baki kuɗi sai ki je, har da magani idan an rubuto maki sai ki saya." Ciro kuɗi ta daga zaninta, 5,000 ta miƙa wa Maryam. Ba musu Maryam ta karɓa, ta saka hijabinta, ta ɗau jakarta ta tafi. Ƙurawa Kausar ido Fina ta yi, ita ko Kausar ko a jikinta, sai fama shirinta take yi. Ta shirya cikin wani lace purple color riga da skirt ya yi mata masifar kyau, ta feshe jikinta da turare mai bala'in ƙamshi gaske. Kasa haƙura Fina ta sai da ta ce, "Wai Kausar, ina za ki je haka ne? Na ganki sai wani rawar kai kike yi, wannan irin kwalliya kamar wacce mijinta zai zo." Murmushi Kausar ta yi sannan ta ce, "Zan je shopping ne ni da saurayi na, kin ga tun ɗazu yana can yana jira na, bara idan na dawo za mu yi magana." Jan jakarta ta yi ta saka takalminta, ta ce mata bye, ta tafi. Kallo kawai Fina ta bi ta da shi ta ce, "Allah ya shirya." Ta kwanciyarta a kan gado ita kaɗai a ɗakin, gashi Mary ita ma ba ta nan. Kausar ko tana fita ta yi dialing number ɗinsa, yana ɗauka ta ce, "Honey, a wani hotel ka ce mani?" Ya gaya mata, ta ce, "Number room ɗin fa." Ji ne ta ce, "Okay, gani nan zuwa." Ta katse wayar ta tari mai Napep ta hau suka tafi. Mai Napep ɗin yana ajiye ta ta bashi kuɗin su, ta cusa kanta cikin hotel ɗin kai tsaye, saboda dama ya gaya mata ɗakin da yake. Wani kyakkyawan matashi na gani yana tsaye gaban madubin yana goge ruwa a jikinsa, da alama daga wanka ya fito. Tsayawa ta tana kallonsa cikin tsananin ƙauna, hannunta riƙe da ƙofar ɗakin bata saki ba. Jin ƙamshin turarenta ya sa shi juyowa da sauri take, idanunsa suka harɗe guri guda. Wata ajiyar zuciya ta sauke a fili saboda ganin masoyin nata. Da sauri ya ƙaraso gare ta yana buɗe hannunsa alamar ta zo gare sa, tare da faɗin, "Oyoyo my sexy baby, I miss you." Murmushi ta saki tare da ƙarasowa gurinsa a cikin tafiyar tana girgiza. Wani yawu ya haɗiye maƙot saboda nonuwanta da suka tsokale masa ido. Faɗawa jikinsa ta tare da faɗin, "Miss you too, dear." Rungume ta yi tsam a jikinsa yana shashafa ta bayanta tare da faɗin, "Kin daɗe sexy baby, kin bar ni nan duk ɗina sai miƙewa take yi. Ta yi kewarki, so take kawai ta ji ta a cikin jikinki." Hannu ta kai ta shafo joystick nasa tare da faɗin, "My sugar, ni ma ina ta tsiyaya, na yi missing ɗinka. Mai daɗi na na gaske." Haka ta shaf shaf suka fara aikata alfashansu har suka gama wanka ta fito. Tana fitowa ta gan shi kwance ya yi flat a kan gadon, ba komai a jikinsa, ya riƙe joystick ɗinsa yana lailayawa. Ta miƙe samɓal, komai bata tsaya shafawa ba, ta yadda towel ɗin jikinta, suka ci gaba da aikata abubuwan da suke aikatawa. A hankali ya fara shafa bayanta, haka ne ya sa ta ƙara zafafa kissing ɗinsa cikin jin daɗin abin da yake mata. Da ɗaga ta yi, shi ma ya miƙe ya fara lasar wuyanta, haka suka ci gaba da aikata alfasharsu. Suna cikin sheƙe ayarsu ne kiran wayar shi ya shigo ya katse musu jin daɗinsa. Ganin sunan mahaifinsa ya sa ya buɗe idanunsa, ya saurin tashi ya ɗauki wayar. Cikin ladabi ya gaida mahaifinsa, sai ji ne yana cewa, "Okay Daddy, gani nan zuwa." Katse wayar yayi ya ce, "Kash my sugar, kin ga Abba ne wai yake son gani na. Gashi wallahi ban gaji da ke ba, gashi ban ma kai ciki ba, amma ba komi, gobe zan zo na ɗauke ki, kin ji?" Bai jira me za ta ce ba ya tashi ya faɗa toilet ya yi wanka, ita ma shiga ta yi. Ta sake wankan, suka shirya suka fita a tare. Sai da ya fara aje ta a makaranta sannan ya wuce. Ma'u kuwa sosai a cikin kwana ɗaya har ta rame ta fita hayyacinta, ko abinci ba ta ci sosai. Take rusar kuka saboda mahaifinta ya ce ta shirya gobe zai kai ta ƙauyensu. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel. Ku ci gaba da biyo mu don jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafi mai suna 'Yar Jami'a. Tarƙashi kuna jin da yadda aka yi ma Ma'u sharri bayan bata aikata ba. Sannan kuma uwa uba kun ji halin da Fauza 'yar wanka take ciki, ga kuma mahaifiyarta halin da ta shiga. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Muna tare da ku a koda yaushe. Autar Suya YouTube channel naku ne.